Sai na riga wasu da yawan 'yan arewa shiga aljanna, cewar G-Fresh. Baby Nice ta kutuntuma wa matar G-Fresh ashar. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine G-Fresh Knostar Material ya bayyana cewa sai ya riga wasu 'yan arewa shiga aljanna. G-Fresh ɗin da ya faɗi haka ne a wasu abubuwan da suka faru tsakaninsa da matarsa. Shi dai G-Fresh ya kafa hujja ne da wani wa'azin Malam Daurawa wanda ya ce Turawa da Larabawa suna yawo da matansu kuma suna tafiya da matansu wasu ƙasashe. Amma banda nan Afirka da kuma matan Hausawa da nan, mu mutum ne zai tafiya sai ya bar matarsa a gida. Da sauran wasu abubuwa da suka ta faruwa, wanda hakan shine ya jawo cece-kuce. Mutane da dama suka yi ta ba wa G-Fresh martani zafafa kan me ya kai shi da yin wannan magana, don kawai yana yawo da matarsa zai zo zai ce zai riga wasu da yawan mutane shiga aljanna. Sannan kuma a bidiyon ya nuna wa duniya cewa Malam Daurawa shine Malam Makari. To masu sauraro, ku gane wa idonku.
Matarka. Domin Annabi alaihi salatu wassalam mafi yawan tafiyoyinsa da matansa yake. Yan Afirka ne ba sa tafiya da matansu.
Kun ji ko?
In ka je Turai da Da Larabawa, ba inda matarka za ta yi daka sa kafa ta babu ita.
Kun ji ko?
Mu da nan muke barin su a gida. Amma ko ku duba aikin haji, in kuna kula da Laraba nan, ko za ku gan shi da matarsa. Da wuya ka ga mace ita kaɗai ba mijinta. In dai ka ga mace ita kaɗai ba mijinta, to daga nan yankin take. In ka ga mutum shi kaɗai ba matarsa, to irinmu ne.
Ni aka ramaka Allahu, babu abin da ya haɗa ni da rayuwar Afirka. Na yi can, kun yi nan. Eh mana, ai ni zan riga wasu shiga aljanna da yawa. Wallahi, wasu da yawa a Afirka zan riga ku shiga aljanna. Eh mana, Allah ya saka wa Malam Makari. Aka ramaka Allahu Makari, babban malami na da ke nan garin Abuja, Allah ya saka masa da ma irin zagi-zagin da ake masa. Kun gani ko? To, a ci gaba da jin wa'azi dai, a ci gaba da jin wa'azi, za a ci gaba da samo gaskiya a maganganun Mal Sheikh Makari da kuma ni yanda nake rayuwata. Yauwa, yawanci masu ɓoɓɓoye matan nan kuna cutar da matanku. Kuna cutar da matanku, ina gaya muku fa, kuna cutar da matanku fa. Za ku je ku cika, za ku cika, za ku sha iska a guri kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. To wai matan wai awaki ne ne? Eh, dan umarin uwarku?
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Baby Nice fa ta balle da rikici da matar G-Fresh. Baby Nice dai ta ƙwallo rikicin ne inda ta jawo wani cece kuce, inda mutane da dama a halin yanzu suke ta yi mata raddi. An dai ji Baby Nice ɗin na zagin matar G-Fresh, tana gaya mata baƙaƙen maganganu kan abubuwan da ke faruwa a tsakaninsu, wanda hakan ne fa ya jawo mutane suka yi ta ca a kanta kan abin da ta faɗa bai dace ba. Baby Nice dai a halin yanzu ana zargin cewa tana ƙoƙarin ta dawo gurin G-Fresh ɗin ne ko kuma ta kashe masa aure ma, saboda yanzu ta matsa tana ta caccakan duk wani abubuwan da suke da shi da matarsa, ta ƙi barin su su zauna lafiya. To sai dai mutane da dama sun ce abubuwan nan da ake yi fa bai yi ba, saboda Baby Nice bai kamata ta yi haka ba, tunda G-Fresh ya ƙi aurenta to ta haƙura. Amma duk da haka ta ƙi ji, tana ta tayar da tarzoma. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To, a taƙaice dai yanzu babu wani dogon turanci, ba kuma dogon fillanci, magana nake akan Maryam da ita da mijinta Garba. Dukkan ku ku biyu ku fita daga ido na in rufe, na rantsi da girman Allah kar ku kuncen daga daurin da nake ciki, saboda ba zai yiwu ba. Kai Garba, kalle ni da kyau, ni na maka kala da wacce zaka kalle ni ka ce wai dan nai trending zan aure ka? Trending aikin banza, aikin wofi. Ai barka ji, duk sanin da za a yi wa mutum a duniya, in dai wai akan trending za ka yi abu, sai ka bar shi, saboda trending lokaci ne, wataran wallahi wallahi ba za a yi ba gabaki ɗayan mu, ba wanda zai yi gaba ɗayan mu. Ka zo kana cewa ai baby nice, saboda kana abu kana dariya. Da Allah idan faɗan za ka yi, ka fito ka yi shi da gaske, ba wai ka rinka gaya mutum magana cikin magana kana dariya ba. Ai ni na fi ƙarfin ka kira ni da haka, saboda kar ka manta lokacin da na haɗu da kai, na rantse da girman Allah Garba, taliya da mai da yaji da wake wacce ake siyarwa 1000 zubin 500, haka nake zuwa in je in siyo mana mu zauna ni da kai mu ci taliyan nan. Ka ce min ina kika samo taliyan nan mai daɗi, in za ki zo da Allah ki rinka taho mana da taliyan nan, tana daɗi taliyan nan. Kaga kuwa na fice ƙarfin ka kalle ni ka kira ni da yan neman trending wallahi, ko yar neman na je wani guri. Ke kuma Maryam, kalle ni da kyau, kina karkace baki, Kina karkace baki, ai ba a banza ba yan comment suke miki iskanci. Sai ki zauna ki karkace baki kina cewa wai babu shashashar da zata kula miki miji. Aikin banza, mijinki da yake a tafin hannuna. Ai wallahi Maryam, mijinki da zan kula shi, da zan kula mijinki, billahi sai dai ki ji labari. Ke dai ki ji labari. Auke kin zata nan wayanki ne ya baki mijin? Wayanki ne yasa Garban ya aure ki? To lokacin da Garba zai je ya aure ki, ya jibi zai je gurin ki, sai da ya zo guri na muka yi zance, ya ce min, "Baby Nice, ni aure nake son yi saboda ina so a riƙe min yaro na." Ke kuma na kamar auren nan aya gaban ki, ina ta miki magana kin iki ba da muhimmanci akan abin har a san inda za a tsaya. Na ce mishi, "Garba, ina da wasu maganganu, akwai abubuwan da nake so da dama a ce mijina baya yi." Ya ce shi duk abin da zan faɗa in faɗa yana jina. Na ce mishi ba na son ka dinka wannan rawar kana tsalle da kafa kana dafa bango. Na ce mishi ba na son wasu shashanci, duk ka rage shi, idan kai aure dole sai ka rage wasu abubuwa da dama. Sai Garba ya ce shi duk ɗaya abin da na faɗa babu wanda zai bari, in zan aure shi haka zai ci gaba da rayuwarsa, kuma zai runguma mace duk inda za mu da shi, in basar in nuna ma ba wani damuwan kishi a ranar ce. Wallahi wallahi in na maka haka na ma ƙarya. Ke kuwa sama ta ka kika zo nan ke kike ce min lokacin da ya je zai auri Alfa, kar in yadda na aure shi, G Fresh din me zan da shi, ai ni ba aji na ba ne. Da kanki ba kike faɗa, amma har kin zo kina wani, har kin manta baya, kin zo kina cewa wai ai mijinki babu shashashar da za ta bi shi, wai kwalelan mata. Ke ina tausaya miki, ki iya bakinki. Ai ba fin wacce ya aura a farko kika yi ba, ba kuma fin tabi kika yi ba, barantana ki ce wai ke ba za a miki kishiya ba ko kuma ba za ki zauna da kowa ba. A bar shi, amma ɗauke zance na, ni ban ce miki dole sai na shiga gidan wannan ba. Daman abin da yasa kika ga na dan ba da hankali saboda mun yi wasu maganganu da shi, ya ce zai dan caccanza wasu abubuwan da yake tunda ni bana buƙata gaskiya, saboda ke na ga alamun rashin kishin ki ne yasa ma yake dan son ki. Rashin wannan kishin naki ne yasa mijin naki yake son ki. Ki daina biye mishi, ki zo kina cin mutunci, don wallahi wallahi baki na bai da linzami, sai na faɗi duk wani abu ma da ya kamata ma kan na faɗe shi, wallahi sai na faɗe shi, ba zai iyo ba. Kai har kana da bakin da zaka yi wannan magana? Mutane nawa ne suke zama a kaina suke cewa kar ki auri G Fresh, me zaki da shi, ba ajinki ba ne ba. Kowace ya tana so idan ta auri miji hankalin iyayenta ya kwanta, a ce yau ta ci gaba, babu wani maganar rashin ji ko wani kiriniya. To idan ka auri Garba, wallahi wallahi sai dai ka ƙara fitina, ka ƙara rashin ji, saboda shi baya ɗaukan macen aure kamar mata, gani yake shi matar shi ma kamar budurwarsa ce, kawai zaman soyayya ma suke yi. A'a, Sokoto, da Allah ki jiya mun wannan mutumin da ke ban shawara cewa in rabu da shi, in rabu da shi, ba ma aji na ba ne. Kin ji abin da suke cewa shi da matarsa. Zo ki ji gaba.
Ke ma wallahi Baby Nice ba kya ji, ya za a yi kina biye mata kansu? Ni wannan ma mi an kishi a kanta, wadda mijinta ma bai san darajar ta ba, bai kishin ta, kuma bai ganin kunyar ta ko muhimmancin ta. Ƙarya ta muna soyayya da kai, kana ko soyayya muka yi da kai, wallahi ƙarya ta ka rungumi wata gabana, ballanta na mijina na aure na sunna. To ya ma za a yi ki haɗa kanki da ki bata, ba ta da hankali, ai bata ma san ciwon kanta, wallahi irin ta bai ma kamata ki biye mata ba. Ni ki ma jaye min kyamara, bana harka haukan nan da su ba.
To shi Garban bara ki sharsha mai shi butulima butulima Butulima.
To ai shi kowa ya san mata maza ne, mata maza ne, bana ma biye mishi. Mata maza kam tunda in za a yi na fi son in ji mace ce ko namiji, to na kasa.
Ta faɗa, ita ta fara ma magana. Ta fara kawo magana.
Ce mini kar in aure shi wallahi saboda ban dace da shi ba. Ina da waye waye waye. Baby na ta rinka kan gane irin har mun saba ma da Maryam sosai, ko live take sai ta mun sharing na zo.
An kwala Baby Nice da ƙasa. An kwala Baby Nice da ƙasa. Gib. An kwala ta da ƙasa. Hayya hayya. Ta ji dawakan azaba. To Baby Nice zai bari gaya miki gaskiya. Baby Nice ta karɓi. An gaya miki gaskiya, ni da matata akan live muka haɗu. Akan live muka haɗu, kuma ta zo da user account, kuma da ta zo da user account na ɗauko ta, na ganta, na ce ta yi min wannan kalan aure ce. Yauwa, baki san ta ba, ita ba. Baki san ɗana ba Muhammad Sudes. Sannan matata ma baki san ta ba. Baby Nice kina karɓar wuta.
Da take cewa wai ni kawarta ce, wallahi na rantse da wanda raina yake hannun shi, ban taba ganin ta ido da ido ba sai ranar dinan mu da.
Da ta zo nan ne na ganta ido da ido. Yawwa, ko da take cewa a'a ni ƙawarta ce, ni ban san ta ba. Ban taɓa ganin ta ba ido da ido sai ran dina. Kuma daga ran dina ma ban sake ganin ta ba sai ran sallah.
'Yan comment section, kun yadda cewa kwala Baby Nice da ƙasa.